Sunnati indana. Kaga ga inda ya raɗa wa littafin nasa suna ko? Usulus sunnati indana. Tussa asalan sunna a wajenmu. Me ake so a gaya ma? Wannan me amfanin ka san asalai na sunna? Shine su ne abin da sunnar Manzon Allah ta gina a kai. Duk wanda ya saɓa wa ƙwaya ɗaya ba Ahlus sunna ba ne, ɗan bid'a ne. An gane? Saboda haka abubuwan da za mu karanta yanzu na a cikin usulus sunna su ne koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum yana saɓa wa ɗaya, ba sai ya saɓa wa biyu ba, ya zama ɗan bid'a. Malamai suka ce kuskure ne abin da wasu daga cikin 'yan bid'a suke faɗa, wai ba a cewa wane ya zama ɗan bid'a har sai ya yi muwafaƙa da 'yan bid'a a cikin yawancin aƙidunsu. Ba haka ba ne. Duk abin da yake asulun ne min usuli ahli sunnati wal jama'a, ka saɓa masa, to mutum ya zama ɗan bid'a. Allah isa ana gane. Kenan na ce asulun, akwai asulun min usuli ahli sunnati wal jama'a, akwai wato ainihin mas'alatun min masail al-aqida, akwai wato ainihin far'un min furu'il aqida. Wanne ne in ka saba kake zama ɗan bid'a in ka saba wa asali? Bari ne mana wani misali da malamin mu ya mana a Sheikh Alqasim Umar Hotoro, Allah a hafizahullah, yake cewa kamar mas'ala ta al-khuruj alal hukam, fito na fito da shugabanni. An gane? Wannan asulun ce min usuli aqidati ahli sunnati wal jama'a. Haramun ne fito na fito da shugabanni a gurin ahli sunnati wal jama'a. Duk wanda ya saba wannan ya halatta fito na fito da shugabanni ya zama ɗan bid'a ba khawariji. Aqidar 'yan shi'a ce, aqidar khawarija ce fito na fito da shugabanni. To amma wannan aƙidar kuma tana da far'i, shine yi musu nasiha ko al'inkarul alani. Ka zo a mumbari, an gane, na huɗuba, ko ka zo a wajen karatu, ka yi bayanin zaluncinsu, ka yi bayanin kuskurensu, ko ka yi musu nasiha. An gane? Wannan kai tsaye za mu ce ka yi fito na fito da su? A'a, amma dai yana da alaƙa da fito na fito da su. To kaga wannan ba asulun ne min asli min usuli ahli sunnati wal jama'a ba, far'un ne min furu'il aqida. To a nan gurin ba za ka ce mutum ɗan bid'a ne da wannan ba. Iyaka ka iya cewa yayi kuskure ko kaza, bai kamata a ce yayi wa shugaba kaza, ya zazzagi shugaba ko ya gaggaya man magana a mumbari ko ya zuga mutane su fito na fito da shi ba. Amma da za ka tambaye shi, kai wai da kake wannan maganar me ka fahimta ne akan fito na fito da shugabanni, sai ce ya halatta, to lokacin ya zama me? Ɗan bid'a. Allah ya sa an gane. To malam ya ce usulis sunnati indana, a asali tussa na sunna a wajenmu, ice at-tamassuku bima kana alaihi ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ruƙo da abin da kana alaihi suka kasance a kansa ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, waliqtida'u bihim, da koyi da su. Wannan asulun ne min usuli ahli sunnati wal jama'a, bal ma duk wani asali min usuli ahli sunnati wal jama'a yana koma wannan ne. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Allah ya ce idan duniya, Yahudu da Nasara da kowa ma a duniya Suka yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi ku sahabban Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, faqad ihtadaw. Kenan yaushe ake shiriya? In aka yi koyi da annabi da sahabbansa. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Kowa a cikin al'ummata za su shiga aljanna in ba wanda yake ba. Waye ya ƙi ya Rasulullah? Ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda ya min da'a zai shiga aljanna, wanda ya fanɗare min ya ki shiga aljanna. Ya tabbata a hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ice Yahudu ta kasu kaso 71, Nasara sun kasu kaso 72, ya ce al'umma ta za su kasu kaso 73, wa kullu hafin nari illa wahida. Duk ‘yan wuta ne in ba guda ɗaya ba. Wace ce guda ɗayar? Aka tambayi manzon Allah, ya ce wadda take kan abin da ni nake kai da sahabbaina. Ita ce alfirqatun najiya, ita ce kaɗai za ta kuɓuta a gurin Allah ranar alkiyama. Kaga kenan shine abin da Imam Ahmad ya ce usulus sunnati indana at-tamassuku bima kana alaihi ashabu rasulillah wal iqtida'u bihim, da koyi da su. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajis. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Su khulafa'ir rashidin? Sahabbansa ne, Abubakar, Umar, Uthmanu da Aliyu. Allah ya sa ana gane. To wannan yake nuna ma kai tsaye, kai tsaye wannan yake nuna ma 'yan shi'a sun ɓata kenan. 'Yan shi'a me? Sun ɓata. Lima? Li'annahum lam yatamassaku bima kana alaihi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ba su yi kurko da abin da suke kai ba, ba su yi koyi da su ba, bal sabbuhum wa kaffaruhum, zagin su suka yi, suka kafirta su ma. An gane? Sannan wannan kuma yake nuna ma mizani ne da za ka yi riko da shi duk lokacin da aka zo da wani abu, a auna shi da Ƙur'ani da hadisi ala fahmi sahaba. An gane? Idan ka zo tattauna da ɗan bid'a, kar ka yadda a ce Ƙur'ani hadisi kawai kowa ya fassara ganin damarsa. A'a, in ka kawo aya, ka kawo hadisi, kawo mana wanda ya fassara ta haka. An gane? To mu ci gaba. Malam ya ce wa tarkul bida'i, da barin bid'a. Kaga kenan wannan yake nuna ma kawai ka ce kana koyi da alkitabu was sunna da sahabban manzo Allah, idan baka bar bid'a ba, har yanzu kai dan bid'a ne. Daga cikin asalai tussa na Ahlus sunnati wal jama'a, dole ka bar bid'a. Idan ka ƙi barin bid'a, ka zama dan bid'a. An kwa gane? Yawwa. Ko da ka ce kai Ahlus sunna ne, yanzu sufaye ai sun yadda da Qur'ani, sun yadda da hadisi, sun yadda da sahabbai, sun yadda da fahimtar sahabbai. Sufayen da muke rayuwa da su, ka taba jin wani ɗan ɗariƙa kaza ya zagi sahabi? Sai da in ma ya zagi sahabin, za mu ce to ƙarya yake, ya bar ɗariƙar, dan asalin su ba sa zagin sahabbai. Kaga kenan sun yadda da alkitabu, sun yadda da as-sunna, ba sa yin inkarin hadisan manzon Allah. Bal su har ma sukan wuce gona da iri, duk abin da aka raba wa annabi ko da ƙarya ake yi, su sai su ce dole a yadda. An gane? Yawwa. To kuma sun yarda da sahabban annabi, amma kuma sun bar bid'a? Ba su bar bid'a ba, sun haɗa da wacce sai suka haɗa da bid'a, sai zamana bai yi musu amfani ba. Idan aka ce albid'atu, ana nufin almuhdathatu fid dini, wani abu da aka ƙirƙire shi a cikin addini. Ka lura in ana tattaunawa tsakaninka da 'yan bid'a, duk da yanzu sun ga abin ya fito fili, wanda ya faɗi wannan ana ganin sa baƙin jahili, sai ga suna ce ma ka ce ba za a yi komai ba sai wanda annabi ya ko, to sai su ringa kama wani shirme, sai su ce annabi ya sa tayil a masallaci, annabi ya sa fanka, annabi yana da handset, annabi ya sa agogo. Haka za su ringa ma na haukan. Annabi ya sha koko, annabi ya ci awara, to duk shi ma bid'a ne. To kaga albid'atu hiya Muhdathatu fid dini, shine ƙirƙira a cikin addini. Ya ake gane abu ƙirƙira ne a cikin addini? Lokacin da ka ce idan an yi za a samu lada, lokacin ka mai da shi addini. Yanzu akwai wanda ka taɓa ji ya zo, ko malami ko ɗalibi, yana cewa ai duk wanda ya sallah a masallaci mai tayil ya fi wanda ya a masallaci mara tayil lada? Ka taɓa jin wannan? Wa yake faɗa? Wa ya ce sa fanka addini ne? A coci akwai tayil, a coci akwai fanka. Arna suna riƙe handset, musulmi su riƙe. Arna su riƙe sa agogo, musulmi su sa. In ka ce addini ne, wani addini ne? Eh? Kaga hauka ne. Tariqatun fid dini mukhtara'a. Ita bid'a wata hanya ce a cikin addini, wani abu ne da aka ƙirƙire shi a cikin addini. Amma abin da yake ba a cikin addini ba ne ba, ba a ce masa wato ainihin wai bid'a ne, har ma mutum ya zo ya ringa aiman magana yana kwashe-kwashe maganganu na shirme irin waɗannan. Wani lokacin abin da zai baka haushi ita yamma da hankali, kaga wai malami ne zai riƙa irin wannan kwatance-kwatance. Wataƙila ma ana ganinsa babban shehi ne a cikin tafiyar tasu, shine za a gan shi yana irin wannan kalace-kalacen. A idan kun ce ba za a yi komai ba sai abin da annabi ya yi, to ai annabi bai sa babbar riga ba, ai annabi hauka dai. Allah ya shiryar da mu. A ayoyi da suke nuna haramcin bid'a, Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya ce mun cika muku addininku kuma ka zaɓa muku musulunci ya zame muku wato ainihin addini. To addinin musulunci ya cika, baya buƙatar ƙari. Hadisi ya tabbata ruwayar Aisha radiyallahu anha, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato ainihin man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Duk wanda ya ƙirƙiri wani abu a cikin wannan addinin namu wanda babu shi a cikin addini ɗin, fa huwa raddun, ba za a karɓa masa ba. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarninmu a kai, umarni na wajabci ko na mustahabbanci a kai, to wannan abun fa huwa raddun, ba za a karɓa ba, abun juyarwa ne. Ana tare da ni? Yawwa. Malam ya ce wa kullu bid'atin fahiya dalala. Duk wata bid'a ɓata ce. Dole ka yadda duk wata bid'a ɓata ce. Laisa hunaka bid'atun hasana, babu wata bid'a kyakkyawa. Imamu Ahmad ne bai yake wannan maganar. Yanzu shi ma Imamu Ahmad ɗan izala ne? Abun mamaki, Imamu Ahmad ne yake wannan magana. Duk bid'a ɓata ce. Wa tarkul khusumati, Imamu Ahmad ya ce da barin husuma da jayayya a cikin addinin Allah. Wa tarkul khusumati, da barin husuma da jayayya a cikin addinin Allah. Ma'a ashabil ahwa'i, tare da 'yan bid'a. Ka daina zama kuna musu ku ta jayayya kai da 'yan bid'a. Malamai suka tattauna cewa ga kuma Allah Qur'ani ya ce wa jadilhum billati hiya ahsan, kayi jayayya da su cikin abin da yake kyakkyawa. A taƙaice malamai suka ce wannan maganar ta cewa wa tarkul khusumati wal julusi ma ashabil ahwa'i, abin da Imamu Ahmad yake nufi shine jayayya mara amfani. Jayayya mara amfani, ko kai ta ɓangaren ka ko ta ɓangaren sa. Kai ka zo kana jayayya da shi ne ba wai dan Allah ba, kawai so kake ka ƙure shi, so kake ka kunyata shi, so kace ka to ka bar wannan, baya da fa'ida. Ko shi ta ɓangarensa kana sane da cewa ba yanda za a yi yadda da kai, Duk bayanin da za ka yi ba zai yadda da kai ba, to ka bar wannan jayayyar. Ana ganewa? Ba ta da amfani. Amma akwai lokacin da ka san shi ba zai yadda ba, amma wa'anda suke biye da shi kake so su gane, to shi ma wannan za a yi. Allah ya sa an gane. To an gane shine wa tarkul khusumati wal julusi ma'a ashabil ahwa'i. Sai ce wal julusi, da zama, ma'a ashabil ahwa'i, tare da ‘yan bid'a. Dole ka bar husuma a cikin addini. In baka bari ba, mun ce in ka saba ɗaya daga cikin asalai, mutum ya zama mai ɗan bid'a. In mutum ya koma shi kawai karatu yake yi da ya samu wata gaba da zai je ta musu, ya zama mai ɗan bid'a. Sai kuma ya ce ka bar zama da ‘yan bid'a. In ka kifa kana zama da su, ka zama mai ɗan bid'a.
Ko aure za ka yi, dole sai dai ka nemi unguwar da ba 'yan bid'a.
Kaman ya, me kake so ka ce?
Misali, unguwa da ka san ta 'yan bid'a ne, ka je ka nemi
A wannan ba daidai ba ne. Wannan ba kaman ka tafi cikin wa'anda ka san arna ne, ka je ka gina gida a cikinsu, ka ce za ka zauna a cikinsu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To yanzu sai ka sa gidanka kana nan cikin su.
Na?
Kayan ka san wannan hukuncin sai ya zama da muhallinka kusan maƙwabtanka da
Eh. Eh, wannan wata matsala ce daban, dole kana da uzuri na shari'a. Sai kuma kai ƙoƙari kai mu'amala da su iya inda shari'a ta baka dama. Ai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi maƙotaka har da Yahudawa, ba ma 'yan bid'a ba. Amma kawai ka san su sun je sun taru sun haɗu a wani gu, kawai ka ɗau kanka ka je ka tsindima kanka a ciki. Kaga wannan wani zance ne daban. Shi kuma an taso an taso an taso kawai ka wayi gari da su a kewaye da kai, shi ma wani zance ne daban. Za ka yi ƙoƙarin yin da'awa. Idan ka ga sun fi ƙarfinka, za ka kalli rayuwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da kake tsamu-tsamu ka tsinci kai a cikin 'yan bid'a, kamar annabi ne da ya tsinci kai tsamu-tsamu a garin Makka, ko? Zai ci gaba da da'awa, za ka ci gaba da da'awa. Ka ga abin nan ba zai yiwu ba fa, to fa ardullahi wasi'a. Sai kai hijira. In baka hijira ba ma za ka ga illa akan 'ya'yanka. Eh, za ka gani. Ka ji ko? Allah ya ƙwato mana kai ko ka ƙwato mana su. An gane? To yanzu a nan wajen, a wane mizani za mu ɗora majar da aka yi a Kano? Aka ringa ɗebo 'yan bid'a ana kai su masallatan sunna. Aka kai su cikin Uthmanu bin Affan, masallacin gwagwarmaya na Sheikh Ja'far Mahmud Adam, aka yi salatul fatiha a ciki. Da Malam Ja'far ana tsaka da wannan, Allah zai taso shi ya zo wajen, da za a ga tashin hankalin da za a yi. Allah da duk wanda ya kasu gurin ma ya barranta da shi yanda ya barranta da su. Kar ku manta ba mun karanta wannan mas'alar fa a sharhu sunna na Imamul Muzani. Ga ta muna maimaita ta a cikin usulus sunna lil Imami Ahmad. Wal julusi ma'a ashabil ahwa'i, ba a zama da 'yan bid'a. Mu muna nan za mu karanta a wajen wanda ya fi wa'annan zafi a wajen Imamul Barbahari tare da ku, insha Allah. Mu ci gaba. Malam ya ce wa tarkul mira'i wal jidali wal khusumati fid dini. Wa tarkul mira, da barin musu, wal jidali, shi ma dai yana nufin musu ɗin, wal khusumati, da rigingimu, duk yana nufin musu ɗin, fid dini, a cikin addini. Dole a bar wannan. Me Imamu Ahmad yake nufi da wannan? Shine ku zo ku ringa ɗaukan aya kuna dukan aya da ita. Kamar yadda ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam Wataran ya fito cikin sahabbansa, kawai sai ya tarar da su an sun jawo wata ayar Qur'ani ana ta musu a kai. Ya ɗebi ƙasa irin ga watsa musu, yace wannan shine abin da na koya muku, wannan shi ya halakar da wa'anda suka gabace ku. Me ake nufi? Mutum ya zo a cikin harkoki na ƙaddara. Mun yi magana alƙadar da ku ko? Mun ga kuma yadda harkar take da matsala da rikitarwa, ko sifofin Allah kawai a zo a yi ta musu wani abu, ko a ɗebo ayatun mutashabihat ko ahadith mutashabihat a yi ta musu a kai. Wannan yana mai yin wannan ɗan bid'a ne. Dole ka bar wannan kafin ka zama Ahlus sunnati wal jama'a. Malam ya ce was sunnatu indana atharu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. An ga wajen? Was sunnatu indana, ice mu fa sunna a wajenmu su ne atharu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace was sunnatu, kuma ita sunna tufassirul qur'ana, ita ce take fassara alqur'ani. Wannan kuma raddi ne ga alqur'aniyun, raddi ne ga 'yan alqur'aniyun. Saboda me kuma was sunnatu tufassirul qur'ana? Saboda Allah ya faɗa wa manzon Allah ya ce litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim, dan ka yi musu bayanin abin da aka saukar musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina wa yake yin tafsirin Qur'ani? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake nuna ma duk wanda ya zo ya ce bai yarda da hadisi ba, kai tsaye menene? Dan bid'a ne, dan bid'a ne. Sunnatu tufassiru alqur'ana wa hiya dalailul qur'an, ita ce dala'il, dalilai da suke bayani suke nuni zuwa ga wai me Qur'ani yake nufi ne. Wala tudrabu laha al-amsalu, wala tudrabu laha al-amsal, ba a buga wa sunna misalai. Walaysa fi sunnati qiyas, babu qiyasi a cikin sunna, qiyase qiyase. Me malam yake nufi a wannan wajen? Wasu daga cikin malamai sun ta yin ƙoƙarin bayani cewa yana nufin ƙiyasun fasid. Ƙiyasun fasid. Akwai ƙiyasi fasid. Me ƙiyasi fasid? Shine ga aya ga wato ainihin hadisi an ja, kawai sai mutum zai zo ya ringa buga wani misali, yana wani ƙiyasi wanda zai ci karo da wannan aya ɗin. Ana ganewa? Ɗaya daga cikin magabata yake cewa wanda ya fara yin ƙiyasi lalatacce shine shaiɗan. Lokacin da aka ce yayi sujjada wa annabi Adam, yace khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ta yaya za ka halicce ni da wuta, ka halicce shi da taɓo, bayan wuta ta fi taɓo ƙarfi da kaza, kuma ni ka ce ni ne masa sujjada? Ai a ƙiyasance shi ya kamata ya zo ya min sujjada. Kaga anan lokacin da Allah ya mar umarni, ai kamar mu ne yanzu a karanta ma aya ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai shi kuma ya kawo wasu misalai da wani ƙiyasi, to ƙiyasun fasid kenan. Amma wajen irin su Imamu Ibn Hazmin da su Imamu Dawud Az-Zahiri, al-qiyasu kulluhu batil, gaba ɗayan ƙiyasi ma fasid ne, dama lalatacce ne. Saboda haka a wajen Ibn Hazmin cewa wannan maganar wato ainihin walaysa fi sunnati qiyasun alal itlaqi ne a wajensa, ba a ƙiyasi a addini, kawai ka tafi Qur'ani da hadisi. In tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, ba farudduhu ila Allahi war rasuli wal qiyasi ba, a'a, iya ila Allahi war rasul kawai. Kuma ya ringa hujja da ayoyi kamar muhaiminan alai, ya wannan Qur'anin ya gama komai. Al yawma da Allah in mun zo muna yan bid'a raddi, Me muke karanta? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Me muke cewa? Addini ya cika, babu abin da ba a yi bayani ba, ba a neman ƙari. To wannan maganar Imam Ibn Hazm akan ta yake. Tunda ba a neman ƙari, ta yaya zaka zo kana buga mana misalai, kana ƙiyasi, kana cewa wai an rasa hukuncin ne a cikin aya da hadisi sai a ɗauko can a yaɓa? Yace a'a, walaysa fi sunnati qiyas wala tudrabu laha al-amsalu. Ba a bugawa sunna misale misale, a zo ana buga misale ana ta kwatance, kamar yadda wani a garin nan, wannan yake nuna ma fa 'yan bid'a tun na da can har na yanzu ɗaya suke. A ko in ce a ƙasan nan aka ce ai an ce salati kaza wai ya fi Ƙur'ani. Ice ai jahilai ne masu cewa hakan ba daidai ba ne. Ice misali yanzu jirgin sama waye ya yi shi? Aka ce Bature. Raƙumi fa waye? Aka ce Allah. To da jirgin saman Bature da raƙumin Allah wa ya fi gudu? Aka ce jirgin saman Bature. Wa ya fi ɗaukan kaya? Aka ce jirgin saman Bature. Ya ce to ga jirgin saman Bature ya fi raƙumin Allah. To me dan Salatul Fati Bakari ta fi Ƙur'anin Allah? Me? Aka ce ai yanzu ba su gane ba fa. Ta ya za a yi ɗan Salatul Fati ɗan ƙit amma izu 60 a ce ya fi shi? Ce a yanzu da kwalbar ruwa, kwalbar turare yar mitsitsiya da drum na ruwa, wa ya fi tsada? Aka ce drum na ruwa. Kuma wa ya fi yawa? Aka ce akai wa ya fi tsada? Aka ce turare. Wa ya fi yawa? Drum na ruwa. To kaman haka ne wancan da wancan. Misalan kenan. Eh? Yi ƙwarai kuwa. Shine wala tudrabu lahal amsal. In ka ga mutum an zo ana tattauna ta addini, ko in zai karantar, ko a rediyo, za ga wasu ta damunka, wai wani malami wani da yake program kaza mai aƙidarsa, kai shashashen ina ne? Daga karatunsa za ka gane. Ka saurare shi minti 10 ka je aya, hadisi, maganganun sahabbai yake gaya ma, ko kuma hira yake da baya da kwatance da haɗe-haɗe. Na? Tun a muƙaddima za ka gane, wai in ma tarar karatun yayi. Wala tudrabu lahal amsal wala tudraku bil uquli. Ba a riskar sunnar Manzon Allah da hankali. Kar ka gabatar da hankalinka akan sunna. An gane? Eh, ya ce walal ahwa'i, ko kuma son zuciya. Innama huwa ittiba'u, san dai kadai bi ake, wa tarkul hawa, da barin son zuciya. In dai baka siffanti da wannan ba, kai ba Ahlus sunna ba ne. Baka siffanti da me ba? Barin duk son zuciyarka ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka buga mata misali. Allah ya ce fala tadribu lillahi al-amthal inna Allah ya'lamu wa antum la ta'lamun. Da Allah ka kalli magana, Allah ya iya zance. Kaman kai ne yanzu ka zo wani yaro kai man magana akan wani abu, ya taima wani misali da kwatance, ka ce da Allah ka daina min wasu misale misali, ni na fi san abin da fa kai baka sani ba. To walillahi al-mathalul a'la. Allah ne yake wannan magana. A wannan raddi ne yake ga mushrikai, ga maɓarnata, haka suke yi, sai su ringa buga misalai. Allah ya ce ma sai su ringa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. An gaya muku ku daina bautar wani Allah, ku bauta Allah kaɗai. To kawai ku yi imani, ku bar son zuciyarku, sai su ce a ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Imam Ahmad ya ce wa min sunnati allazimati allati man taraka minha khaslatan. Yace wa min sunna, yana cikin sunna allazima wadda take dole ce, allati man taraka minha, wadda matuƙar wani ya bar wani abu a cikin ta, khaslatan, ka gani? Ita sunna in ka bar khaslatan, Siffa ƙwaya ɗaya, bi ma'ana tushe ɗaya daga cikin tussa na sunna, asalai na sunna, in ka bar shi, lam yaqbalha, to baka karɓi sunnar ba baki ɗaya, wa yu'min biha, kuma baka yi imani da ita ba, lam yakun min ahliha, kuma baka cikin Ahlus sunna. Wai kuwa ana ganewa? Ba kwa jin wa'anda zaka zo ka gaya masa yayi sunna, dama yawanci kuma za ga ɗan biɗa ne yake haka, sai ce a ai sunnonin da yawa, shi wai ba zai wannan ba, sunnonin da me da yawa, yayi wai yayi waccan. Har ma a ringa ma wani misali, ai wani ne ma zai yi aure, matar ta ce ba za ta aure shi ba sai ya aske gemunsa, sai ya ce to ai sunnonin da yawa, sai ya aske. Saboda me? Saboda wai ya halatta a kansa aske gemunsa. To malam ice daga cikin wannan tussa ɗin wanda in ka saba ƙwaya ɗaya ka zama ɗan bid'a, ice al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, imani da ƙaddara khairihi wa sharrihi, mai alkhairinsa a ganinka da wadda take sharri ce a ganinka. Me yasa nace a ganinka? Eh? Me yasa nace a ganinka? Akwai ƙaddarar da a ganinka ce take sharri, amma alkhairi ce. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa me? Wa asa an takrahu wa huwa, haka Allah ya ce. Ba gaba da aka yi wa Aisha radiyallahu anha sharri a qissatul ibki, hankali ya tashi ta daina bacci, iyayenta Abubakar da Ummu Ruman kowa ya ta, amma da Allah ya tashi magana cewa yayi innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Ka gani a wajen Aisha da mahaifanta me wannan ba sharri ba, amma sai Allah ya ce a alkhairi. To dole kai imani da kaddara, da mai kyanta a ganinka, da mai da alkhairinta a ganinka, da kuma wato ainihin mai sharri a ganinka. Me ake nufi? Mun tattauna wancan karatun namu akan kaddara sosai, saboda dama asalin ma tambayar da aka yi wa malam Imamul Muzani akan hakan ne, amma saboda muhimmancin ita kaddara ɗin ya kamata mu ƙara ɗan leƙa mata.